Jaridar Niya Info na cewa Muhammad Usman na ci gaba da kafewa a kan bakansa, wato dai take-taken nan nasa a game da sakamakon zaɓe alamu ne da ke nunin shi ba cikakken ɗan demokuraɗiyya ba ne, kuma baya darajta doka. A fili yana nuna ya yarda da shari'a, amma a zahiri ta ciki na ciki, kamar yadda abin ya bayyana a yayin taron manema labaran da suka kira a ranar 25 ga watan Septambar, shi da lauyansa Maitre Larwana. Jaridar ta ce gaskiyar magana Usman na son yawo da hankalin jama'a ne, domin ba shi da wasu ƙwararan hujjojin da za su gamsar da kotun sai da yawo ta yarda da zargin aikata abubuwa na ba daidai ba a yayin zaɓuɓɓukan da suka gabata. Jaridar L'Eclosion ta ce Muhammad Usman ba zai taɓa yarda a ƙwace masa nasarar da ya samu a zaɓe ba, kamar yadda lauyansa Maitre Larwana Abdulrahman ya bayyana a taron muhawarar da ya kira da zumar sanar da magoya bayan jam'iyyar RDR Canji inda aka kwana game da gwagwarmayar da suka kaddamar a gaban kotun sai da yawo dangane da sakamakon zaɓen da ya gabata. Jaridar ta ce a nasa ɓangare Muhammad Usman da ke magana a yayin wannan taro ya sanar cewa ba kansa yake yi wa fafutuka ba, abu ne na jama'a.